Muhammad wa ali Muhammad. Ke ma in baki? Haba. To in na baki zaki salati? To dan yi salatin mu ji. Allahumma yawwa. Ba ba. Sai wa kuma? Wa zai taya ni? A'a, ni kaɗai zan yi. Ni ma ina so in samu lada ni kaɗai ko? To kai wa kana so ka samu lada? Eh? Ta yi girma wannan. Ka san aikin maulidi fa akwai lada fa. Idan ana ƙawata waje, ana gyara shi, ana ta tsara shi, Allah yana ba da lada. Wa yake son lada? Wanda yake so ya ɗaga hannu. Yawwa, to wanda ya riga ɗaga hannu shi zan bawa. Zan ƙara tambaya ko? Yara ku tsaya, ku tsaya, kowa ya shiru. Kun san yanzu za mu fara yin maulidi. To muna so kuma ya zamanto an ƙara gyara wajen. Kun ga inda aka tsara nan ba wasa ake yi ba. Kun san dama muna cikin watan maulidi ko? Watan maulidi me ake? Farin ciki ko baƙin ciki? Farin ciki ko? Yawwa, to za mu yi wasa, za a yi dariya kuma za a yi komai. To yanzu zan inda ka kun ga na babba kowa yanzu ko? To kuma zan ƙara, amma wanda ya yi shiru bai taso ba, bai ce ni ni ba, shi zan bawa. Amma in ka ce ni ni ba zan baka ba. Za ka ce ni ni? Yawwa, to yanzu kuma duk wanda na ba zai yi salati, kun ji? Kun san muna watan annabi ne ko? Kun ga abin nan? Kaga iska ce take fitowa ta nan kuma ake kunna ba. Masha Allah, masha. Wa zan bawa? Ba wanda ya ce ni? A kin ce ni ba zan baki ba. Ga wannan. Ba ka so? Shikenan ba zan baka. A ina ba zan baka ba. Zan da kai ne na ƙarshe tun kai ba ka so. In ya ƙare kuma shikenan. Tun ga kowa yana so ko? Kai ma in baka yanzu kai? A bashi? Aya kuma ka karɓe masa kuma. Zan zo ita ma in bata, kowa ya nutsu. Auta, wai bacci kake yi ne? Ana ta shirye-shiryen waje na ji ka kayi shiru kamar bacci kake yi.
Ai Yasir, gurin ne yayi kyau, ina ta kallo ina jin daɗi.
Kai ma auta a baka?
Ya Yasir, a bana nan na kusa da ni ba su amsa ba.
A to ai ɗin nan yanzu a rarraba musu kawai su.
To ya Yasir, a ba su, kaga gurin yayi kyau, gurin maulidin mu yayi gudun ban sha'awa.
Kuma mun gama mu yi wasa ko? Wane ne zai yi wasa? A cikin ku ya iya bal? Wane ne iya bal? Eh? Oh, wane ne? Duk kun iya bal? To tsaya yanzu zan zo kanku. A a a. Wa zan ba wannan mai kyan? Na ce duk wanda ya ce ni ba zan ba shi ba. Wa zan ba wa zan ba wa zan ba wa zan ba wa.
Ya Yasir, ga wani can zaune, ga wani can zaune, a bashi, a bashi, a bashi.
A, auta. Kai zan ba? In ka ce ni ba zan baka ba, to gashi. Ko tai ma kaɗan ga ka kuma ka girma kuma sai na baka ƴar ƙarama. Ko kai fan baka kai ma? Eh? Kat ta zama katuwa. Kowa zan bashi daidai girmansa ko? Ko a tsinsa ƙarama. Na'am, auta.
Wai wannan balan shi iska ta mai yawa ba zai fashe ba?
Kin yi Ka ce?
Wannan balan yana da kyau amma dai ai baya fashewa ko?
A in zaka in ya fashe kan wanda ya gudu fa. Na'am. Zaka canja da wannan? To ba ni wannan. Amma ba wanda zan ƙara canja, iya shi kaɗai zan canja. Shikenan, shikenan. Irin wannan kike so? To kawo. Kawo wannan sai a baki wannan. Kai kuma daman taka ta faɗi. Ko? To a shi. Yanzu tun ga an gama hurawa kuma wannan sai a yi ƙasa da shi ko? Ba na son kowa ya taɓa. Yanzu za mu fara. Kowa ya shirya ko? A fara? Menene yanzu muke ciki? Wane zai fara gaya min sunan shi? Wanda ana ce fa ka a ce ni. Ka a ce ni kawai a ɗaga hannu. In aka ɗaga hannu sai in ba shi ko? Da wa za mu fara? Da mata za a fara ko da maza? Ta faɗi, ta faɗi. Yanzu za ka mayar da ni baya. Yara yara na gida, assalamu alaikum warahmatullahi barakatu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Dausayin Yara. Kamar yadda kuke ganin yara ne gashi abokanku, yan uwanku da komai da komai ko? To ku zo baki ɗayan mu domin mu yi wannan maulidi. Mun shiga watan menene yanzu?
Watan
Watan maulidi. Watan da aka yi menene? Watan da aka haifi shugaban halitta, ya ma sunansa?
Takwas Shirazi na cewa yana da
Masha Allah. Kun ji me ya ce? Kwane ne wa aka haifa a cikin wannan watan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ayi salati mana.
Allahumma salli ala
Muhammad
wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Kun Ga da yadda muka gyara wajen nan, muka sa masa abubuwa da ado ko? Wane ne bai ji daɗi a cikin ku ba? Kowa ya ji daɗi ko?
Ya Yasir, ko ina yayi kyau, gashi nan kunin ban sha'awa.
Masha Allah. Auta, kana ina aka yi ta gyara wajen nan?
Ya Yasir, ai ina nan kuna ta gyaggyarawa, ni ma ina ta kallo. Guri yayi kyau, na ji daɗi da na kan haka.
Yaran nan sun yara sun yi ƙoƙari sosai ko?
Yara sun yi ƙoƙari, sun hura balan-balan, sun gyara guri, sun sa kujeru masu kyau.
A'a. Wane ne ya hura balan-balan? Ni ne na hura ko? Wane ne ya baku?
Ya Yasir, da kai da yara yara duka kuka taru kuka gyara guri, ni ma kuma na taya ku da baku in ce a gyara can, a gyara can.
Yawwa, kaga yanzu an gama gyaggyara waje, to yanzu me za mu fara? Za mu fara maulidi ko kai tsaye. Kun san me ake nufi da maulidi? Kun san me aka yi a cikin maulidi, watan maulidi? Wane wata ne na wani maulidi? Watan maulidi shine watan Rabiul Awwal ko? Shine wanda aka haifi shugabanmu, wanda duk muka fi so. Wa kuka fi so duk duniya? Annabi Muhammad ko? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kina so ki bige shi, in ke bige shi ke ji masa ciwo fa. Yanzu nan ai hanyar jirgi ce ko ta mota ce nan? Ta mota ce, wace mota ce za ta bai a nan wajen? Ta irin wayan nan? To yanzu idan mai ya kare, ina za mu je mu sha mai? Yawwa, kun ga wajen Auta kamar mai yake siyarwa ko?
Ya Yasir, ni ne Ni ne nake sai da mayan maulidi man da za su sha su je wajen maulidi.
Auta, yau mai kake siyarwa? To siyarwa kake ko kyauta kake bayarwa?
Ya Yasir, a farashi muka rage, muna sayarwa da sauƙi.
Wa ya ji abin da Auta ya ce? Na ji ana ta surutu a nan wajen. Kin ji abin da Auta ya ce? Idan yanzu kin ga yanzu motar su ne, in mai ta kare, ina za mu je mu sha mai? Gidan mai ko? Ga kuma gidan mai Auta yana siyarwa. Idan aka shigo watan maulidi, idan kai ne da gidan mai, za ka siyar ko kyauta aka bayar? Yawwa, saboda me za ka ba da kyauta? Ga yamin in ji.
Saboda maulidi.
Yawwa, saboda ƙaunar da muke yi wa aka haifa, ka kumanta.
An haifi manzon Allah.
Yawwa, kaga saboda farin cikin an haifi annabi, duk abin da kake da shi sai ka ringa bayarwa kyauta ko? Allah zai baka lada ko ba zai baka ba?
Zai ba mu.
To mu tafi wajen Auta mu je mu karɓo mai kyauta mu ma. Wane ne a cikin ku yake so mu je wajen maulidi? Wane ne yake so mu je wajen maulidi? Wanda ya fi kyau, ya fi yin kwalliya, ya fi kyau. Wane ne ya fi kyau a cikin ku? Gashi nan duk kun yi kyau. Kowanne ya kyau. Na'am, Auta.
Ya Yasir, yaran mu duk sun yi kwalliya, sun yi kyau. Su ma yara yara na gida za su yi koyi da su idan za su yi maulidi ko in za su je wajen maulidi. Su ma su sa sababbin kaya, su yi kwalliya, su fito fes fes irin yara yaran mu na nan.
Kun ji, duk wanda zai je wajen maulidi zai yi kyau, zai yi kwalliya. Yara yara na gida, kun san yanzu mun shiga cikin watan maulidi, ga yara sun yi kwalliya. Kuma idan za ku je wajen maulidi, ya kamata a ce kun yi kwalliya irin yadda ga su nan, ga su nan, ga su nan. Kowa kaga wani ma da hularsa ya yi kyau. To kuma baka kana dariya ba, ka yi dariya ma. Ai watan farin ciki ne, kowa ya dariya, amma ba ƴan kaɗan kan wanda ya kyalkyala. To ayi salati, ayi salati. La
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Auta, kana son yin magana ko?
Ka san mu ma ko a gidanmu da ni da su Bala an yi mana sababbin ɗinkin maulidi.
Masha Allah. Kun je shi da Bala an masa sababbin ɗinki. To wane ne nan? Wane aka kai ma ga sabon kaya nan kasa? Kai ma sabo ne ko? Kai kuma gobe za ka sa naka sababbin ko? Saboda maulidi. A dariya kuma kake, yan masu kallo za su yi ma dariya su ma. Ga wata can ta yi kwalliyarta ita ma, ina take waigawa? A dawo da ita. Ye salam. To ɗago min hannu. Ke haka. Yawwa. Auta.
Ya Yasir.
Auta, ka san sunan wa'inda muke tare da sunan gaba ɗaya?
Ya Yasir.
Eh.
Sunansa abokaina.
Abokai. Kun ji wai Auta kuma abokinku ne ko? Kun san sunansa. To shi kuma bai san sunanku ba, kawai ya ce abokai. Wa zai faɗa masa sunan shi? Wane zai faɗa? Wa zai faɗa? Wa zai faɗa? Ai wato ya sunan ka, faɗi mu ji.
Sunana Muhammad Mustapha.
To Auta, ka ji sunansa Muhammad Mustapha. Muhammad eh.
Ya Yasir, su ma yara na gida sun ji. Kuma su ma suna taya mu maulidi. Kuma ya Yasir ko yara yara na gida su ma sun ga ƙoƙarin da yaran mu suka yi, sun gyara guri da kyau. Su ma kuma suna kallon mu, kaga su ma za su dinga gyara gurin su na maulidi.
Kun ji abin da Auta ya ce? Yara yara na gida, kun ga dai yanzu inda yaran nan suka zo suka gyara wajensu, sabida me? Sabida za a yi maulidi, za a yi wasa na farin ciki sabida an haifi wane ne? Yara, ku gaya min ya ma sunan shi?
An haifi manzon Allah.
Annabi Muhammad ko? Yawwa. To
Mu yi salati gaba ɗaya, an ce in an faɗi sunan annabi a yi salati.
Kun ji abin da Auta ya ce?
In an faɗi sunan annabi me ake yi? To kuma ai na ji salatin naku ne ƙarami, a yi da ƙarfi mu ji, har sai kun fasa mun kunne. Ku yi salati mu ji. Yawwa! Salli ala Muhammad Muhammad wajil. Masha Allah, da a ce ina da alawa da na baku.
Ya Yasir.
Na'am auta.
Kuma ka san a wajen maulidi ko ana cin kayan daɗi. Ko da ke ya Yasir, ina jiran yaya Abdullahi in zai zo, ya ce zai taho mana da kayan daɗi.
Yawwa, Yawwa, kin gani har kin gaji ko? Akwai yanzu yaya Abdullahi zai kawo mana me? Zai kawo mana kayan daɗi, kuma masu kallo ba su san sunanki ba, dan gaya mana sunanki mu ji.
Fatima
La, ana farin ciki kuma ke kina yin baƙin ciki. Ida ƙarfi mu ji.
Ya Yasir.
Faɗi, faɗi, kake ji kunya. Faɗi.
Ya Yasir.
Ya sunanki? Na'am auta, wai so nake ta gaya maka sunanta.
Ya Yasir, ita ma ba baƙin ciki take ba, kila dai bacci take ji.
A ba bacci ko bacci kike ji? Bacci? Yau wato ya sunanki?
Fatima Masuma Zahra.
Fatima, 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 Fatima wa ma?
Fatima Masuma Zahra.
Masha Allah, kun ji me ta ce? Fatima Masuma Zahra. Wayannan sunayen wane ne? Sunayen Sayyida Fatima ne ko? Sayyida Fatima yar wace ce ma? Masha Allah. Sayyida Fatima yar wace ce?
Yar Annabi Muhammad.
Dukkaninmu muna son Annabi Muhammadu ko? Ni dai na fi ku son sa ko kun fi ni son shi?
Ya Yasir, mu ma muna manzon Allah.
Duk kun fi ni son shi? Masha Allah, ga auta yana magana. La kin ga ke kuma hijabin naki kina ta fadarwa kai ya lalace, gashi yayi kyau kuma ko? Ya sunanki?
Aura.
Ya Matahura. Masha Allah, Matahura sunan wace? Sunan Fatima ne. Muna ta neman yayin Abdullahi, yayin Abdullahi ba mu san ina ya tafi ba. Kun san yanzu mu kira Malam Abdullahi? Yanzu me zai kawo mana?
Ya zo ya kawo mana kayan
Kayan daɗi.
Salamu alaikum yara yara.
Salati ga
Masha Allah wa salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
Malam Abdullahi.
Ta ina zan fara?
Yayin Abdullahi ya kawo mana Kayan daɗi.
Ta nan za fara? Ba ta yara za fara ba?
Ta wa za su wane manyan?
Na gaba na.
A fara?
Eh,
Ci gashi. Yawwa. Kina da ƙarfin riƙewa dai ko?
To.
Ke ma. Masha Allah. Ba zafi ai ko? Kayan daɗi ne.
To, masha Allah.
To kowa ajiye balan-balan ɗin a ajiye sai a sha ko? Ai, kun san yara ba sa haɗama.
To ai ba a salati, ina bayarwa ba a salati.
Wanda yake karɓa Kuma a ringa yin salati, duk wanda ya karɓa ba sai ya salati ba. Muhammad wa ali Muhammad.
Masha Allah, su ai waɗannan.
Kowa ya shiru, kowa ya shiru, kowa ya shiru. Ai shiru, a shiru. Ku ringa salati mana, in an raba sai duk wanda aka ba ya mai salati. Wane ne ya bara la ila illallah, amma dai bai kona ki ba ko? Bai bata miki kayanki da kwalliya ba? Yawwa. To aje kawo wannan din. Yawwa, a kawo miki wata? Kan wanda ya bara kun ga yanzu za ta iya bata kayanta. Kawo to. A je a ɗebo miki wani? A kawo wani?
To.
Yawwa.
To, gashi.
Za a kawo wani yanzu. Auta, kai ma za ka sha ne?
Ya Yasir. Ya Yasir, a ce mai yaya Abdullahi ina ta mai barka da zuwa bai ci ba.
To ya
To, mahala auta kana na ashe. Ina nan ina raba kayan daɗi. To, kai baka ci?
Ka ce?
Na ce bai ma ganni ba kenan.
Bai gane ka ba, ai yau kayi kwalliya ne, kafi kowa ma kyau a wajen, gashi ka sha shadda auta.
To gashi.
Yaya Abdullahi bai ga shadda ta ba, duk bai ga kyan da na yi ba.
Yaran duk sun sa na ma da ni na wanta ma da kai gaba ɗaya.
Yaya Abdullahi, to ai kuma ni na fara ce
Mala auta. Ina raba musu kayan daɗi.
Sai na ji kun yi shiru, ba ku abin nan ne, ayi salati, ayi salati.
Sannu da zuwa.
Muhammad wa ali.
To gashi. To riƙe.
Abincin yayi daɗi ko?
Da daɗi?
Wa zai san mun? Wane ne zai san Eh, wanda ya fi salati da ƙarfi na shi zan karɓa ko?
Wanda ya fi salati da ƙarfi?
Hakin cinye? La, ashe da daɗi. Ko in san mu?
To.
Da daɗi, da daɗi, to ɗan sha. Ci gaba da ci. Ai kin ban muni? Kin ban muni?
Masha To.
Masha Allah. Ai akwai rabuwa, to ƙarasa.
An yi bismillah an fara?
Idan za a fara cin abinci me ake cewa?
To.
Idan an gama me ake cewa? To kowa ya ce bismillah.
Masha
Yawwa.
To a gama ci tukunna sai a ɗauki balon.
Eh, idan aka ci sai a ɗauki balon.
To ya kuke yara yara?
Aje, aje, aje.
Ana lafiya? Anya? Ko bakin ya cika?
Yaya Abdullah.
Da kayan daɗi. Auta.
Yaya Abdullah, ka cika musu baki da kayan daɗi.
Wallahi gashi sun kasa ma magana sam.
Da gani da Yaya Abdullah, kayan zakin nan da ka zo da su an yi musu haɗi mai kyau sosai sosai.
Tun da kaga bakin su ya cika ko?
Kowa ya cika baki Yana ta murna yana cin abin.
Sun kasa magana. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ali.
Muna cikin maulidi kuma salatin nan dan ƙarami.
Bakin ne a cike, Malam Yasir.
A sai nake a fasa mun kunne, a fasa mun kunne in ji.
To ai duk bakin a cike yake.
Eh, to.
Sai dai Auta yana magana.
A gama cin abinci, a ci gaba da cin abinci. Na auta.
Ya cika bakin shi da kayan daɗi, kaga shi yasa ka je sa a haka.
To kai auta, baka cika bakin ka bane?
Yaya Abdullahi, ai baka bani
La haula wala quwwata Na manta da auta.
Yaya Abdullahi ya manta da
Subhanallah, hadda yara na gida ba kai ba ka manta da su. Yara na gida kuma mun ba ku ba. Subhanallah.
Su ma yara yara
To kowa ya je ya sha ruwa, kowa ya je ya sha ruwa.
To yara yara na gida, ku je ku sha ruwa, ku je ku sha ruwa.
Banda yara na nan.
Auta kai ma ka yi haƙuri, ka je ka sha ruwa.
Sunana an ba su.
Shikenan, ni zan so mana da ni da yara yara na gida mu ma mu sha shagalin mu.
To yara yaran da muke tare da su anan, kun san yanzu me za a yi?
Masha Allah.
An gama cin abinci, so nake kowa ya nutsuwa, ya kai ya kure a nutsuwa, kowa mu ga nutsuwarsa.
Ai kwa dai ba a gama ci ba, Malam Yasir.
A'a.
Ba ga hannayensa a cike ba, bakin Sun zama
Ayin ana maulidi ya Abdullahi, akwai wanda za mu dan gayyato malami ya zai mana wa'azi.
To shi ke sai dai wa'azin ana muna ci.
Haka ana so a nutsu. Kun san me wa zai min alƙawari? Kowa za ku yi min alƙawarin yin shiru idan malam ya shigo?
Ga wata can ta tashi. La ta tashi, madahura ce ko?
La ina za Duk wanda ya zauna Yawwa.
Madahura ta tashi, la ilaha illallah. Ina za ki je? Eh?
Yanzu
Kin gama ci? To maza ki ci. Af.
Yawa, kun shirya? Kun shirya? Ban ji kun yi ma ko ba gama shirya ba.
To yanzu malam zai shigo ko?
Kun shirya?
Malam har yanzu bai zo ba ai.
Yaya Yasir.
Auta?
Sun gama ci ko ba su gama
Ba su gama ci ba, muna jiran malam ya shigo ne.
To malam kafin ya zo, to sai su yi salati mai ƙarfi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Duk wanda yake so ya ga manzon Allah ya min shiru. Kun san wane ne zai zo yanzu? Yanzu malami zai zo ya yi mana wa'azi, ya gaya mana girman manzon Allah da girman wa iyayen manzon Allah. Don haka kowa ya shiru. Yana shigowa a yi salati. To, akaramakallahu.
Za mu yi shiru, kowa ya natsu, da wanda bai natsu ba za a yi mishi bulala 5.
To duk wanda ya shiru, kun ji abin da auta ya ce ko? Duk wanda ya shiru shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, yi salati. Salli ala
Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjihum. Ya Yasir, sannu ku da ƙoƙari.
Malam, barka da zuwa. An zo lafiya?
Kun ga kun gyara guri gunin ban sha'awa, aikin waye wannan?
Aikin yara ne.
Ce kuma kuna gyara guraren maulidi.
Ai saboda ana maulidi shi yasa ko gyara ko?
To kun san koyin hidima a al'amarin manzon Allah yana da lada mai tarin yawa. Yana da lada mai tarin yawa, yana sa mutum ya samu sakamako mai girma a wajen Allah. Auta?
Aula gafarta malam, barka da warhaka.
Barka da warhaka, Auta.
Zan ce ka shigo kawa yare yare magana, amma ni baka yi mini ba.
Auta, ai ka gan aka gaisa da yara, sannan sai a dawo a gaisa da auta, sai kuma mu gaisa da yara yara na gida.
Ya gwada Allah saka da alkhairi, Allah gafarta malam.
To yara yara, kamar yadda muka sani, wannan wata ne na maulidi, wata ne kuma na manzan Allah, kamar yadda to a yi salati ga manzan Allah.
An faɗa annabi salati ba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faqjahu.
Ai shiru, ai shiru.
To kamar yadda muka sani, kowannen mu anan yana da mama kuma yana da baba ko?
Yawwa.
Kowannen mu yana da mama, yana da baba. To haka shi ma manzan Allah yana da mama, yana da mahaifiya, yana da kuma baba. Wane ne zai gaya mu sunan mahaifiyar manzan Allah?
Wa ya san sunan mahaifiyar ga auta can.
Na daga hannuna.
To auta, auta, a jira mu tambayi yara su faɗi mana, in ba su iya faɗi ba sai ka faɗi mana.
Yara yara.
Yara yara.
Kun ji tambayar malam?
Wane ne zai gaya mana sunan mahaifiyar manzan Allah?
Wane ne ya san sunan mahaifiyar manzon Allah? Kin sani? Wa ya sani? Wa zai gaya mana?
Ya Yasir, mu tambayi auta ya gaya mana.
To ba mu tambayi auta.
Auta?
Auta, ya sunan mahaifiyar manzon Allah?
Ka gani, in zan faɗa sai sun bani gari, in sun bani gari zan faɗa.
To yara yara, kun yarda za ku ba auta gari ya faɗi?
Kun bashi gari ya faɗa?
To
Kun sallama ya faɗa? To in dai kuna so ya faɗa, ku yi mai salati.
Allah. Salati da ƙarfi.
To auta zai gaya mana sunan mahaifiyar manzan Allah da kuma sunan mahaifinsa.
Da sunan mahaifin Allah.
Kowa ya tsaya ya ji. Kowa ya tsaya ya ji.
To.
Ashiru.
Ya Yasir, sunan mahaifiyar manzon Allah Nana Amina alaiha salam.
Masha Allah. Ya sunan mahaifiyar manzan Allah?
Masha Allah.
Nana Amina. To ya sunan
Sunan mahaifin manzan Allah kuma?
Mahaifin manzon Allah shugaba Abdullah alaihi salam.
Masha Allah. Ya sunan mahaifin manzan Allah?
An ji da kyau? Masha Allah.
Sayyidi Abdullahi.
To Sunan mahaifiyar manzan Allah Sayyida Amina, sunan mahaifin manzan Allah Sayyidi Abdullah.
Yanzu duk lokacin da na tambaye ku ai za ku gaya mini ko?
Haka ne.
Yawwa. To a shiru.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana matuƙar son iyayensa, yana yi musu addu'a. Kaga kenan duk wanda kuma manzon Allah yake so, wato shi ma Allah yana son shi. Don haka iyayen manzon Allah waliyai ne bayan Allah na gargaru. Mu ma kuma muna son iyayen manzon Allah, muna son manzon Allah, domin duk wanda manzon Allah yake son shi kuma shi ma yake son manzon Allah, Allah maɗaukakin sarki zai kasance yana son shi shi ma. Don haka mu yi salati ma manzon Allah a tare. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Kun san wannan menene? Yawwa auta.
A karan makalla, tun da ka yi bayani kan ma'aiki na ji daɗi. Kaga da yake ina raba fetur kyauta, saboda haka kai ma zan zuba ma motar ka fetur.
To, Kun ji abin da auta ya ce?
To, ka gani ko? Kun ji abin da auta ya ce ko?
Masha Allah.
Me ya ce?
Wa zai faɗa? Ko in gaya muku? Auta ya ce ya ji daɗin abin da malam ya faɗa. Ya faɗi darajar manzon Allah da kuma iyayensa, ya faɗi sunan iyayensa, mahaifiyarsa da mahaifinsa. Don haka zai ringa menene? Zai ringa raba fetur kyauta. Kai me za ku ringa rabawa? Alawa ko? Yawa, to ni ma kun ga yanzu zan raba muku wannan.
Don haka mu ma yau mun samu kyauta auta.
Za ka raba alawa, a fara da ni mana.
Ah, zan baka har gida, zan kawo maka auta.
A ni yanzu nake son da raba za ka yi.
A ba auta nashi shi ma ya sha Wane ne?
Yanzu zan fara raba. Wane ne? Baban manzan. Kowa yana ƙaunar Sayyidi Abdullahi. Ko?
Kowa yana ƙaunar Sayyidi Abdullah.
Nan an rubuta Sayyidi Abdullah. Wannan me aka sa? Labbaika ya Rasulallah. Wane ya Sayyidina?
To kowa ya daga tashi.
Abdullah. Kowa zai riƙe. Kowa ya riƙe a hannunsa.
To, kowa ya riƙe tashi.
Yawwa. Yawwa, ke man baki? To masha Allah. Kowa ya riƙe, kowa ya riƙe, kowa ya riƙe. Oh. Ke ma ka hannunki a je wannan a baki? Yawwa.
أهلا بك يا رسول الله، نور الهدى بحر الندى.
أهلا بك يا رسول الله، نور الهدى بحر الندى.
Ismika rabbi abin bauta wanda shi ya gage halitta ta kuma shi ya sai ta fahimta ta godiya gare ka rabbil huda.
أهلا بك يا رسول الله، نور الهدى بحر الندى.
Rabbana ka kara salatin ka kun sadan amina ta zabin ka da albaitihi na sadar ka zuriya gurin baharin nada.
أهلا بك يا رسول الله، نور الهدى بحر الندى.
Shehunan dare ka a gaida so tun da yanzu na bi ta hanyar so ziyari Tijani a gaida so ne roko da su har abada.
أهلا بك يا رسول الله، نور الهدى بحر الندى.
Imam Khomeini dole na gaida shi har da kamna imo wakilin shi Nasirul Kabari ina san shi shaka ture mai tutar wada.
أهلا بك يا رسول الله، نور الهدى بحر الندى.
Maulatan Mai tarin masoya har makiya, na baka raina har abada.
Ahlan bika ya Rasulallah, nurul huda baharun nada.
Assalamu alaika Rasulallah, dan Amina tare da Abdullah. Barka da zuwa ya Rasulallah, duniyar mu ya baharin nada.
Ahlan bika ya Rasulallah, nurul huda baharun nada.
Duniyar ga kai ne ka saita ta.
Yara yara, na zo muku yau da wani kissa mai daɗi kuma mai ƙayatarwa da kuma ɗaukan darasi mai kyau, musamman akan iyaye. An yi wani mutumi a wani ƙasa. Kuna sauraro na kuwa?
Muna saurare, Anti Maryam.
To, Malam Auta ma yana kusa da mu yana sauraron mu. Yara yara na gida da na nan, da fatan kuma kun kasa kunnuwanku domin jin wannan kissa mai ban al'ajabi da kuma mai ɗaukan darussa mai kyau. A wani gari ne ana kiran, a wani ƙasa kai, ana kiran shi da Yemen. Kun taɓa jin sunan ƙasa?
Mun taɓa ji, mun taɓa mun taɓa
Kun taɓa ji, yara yara, sunan ƙasa? Aha, to an yi wani manomi da ya kasance yana noma, in ya nomansa to zai girbe abin da ya shuka. To in ya girbe wannan abin da ya shuka, kuna ji na kuwa, yara yara?
Muna ji.
Yara yara na gida ma suna tare da mu ko sun kasa kunnuwansu. To shi wannan bawan Allah yana da ɗabi'a mai kyau sosai, abin da yake da shi bai rufe masa ido ba. Kun fahimta? Yani abin da yake da shi a hannunsa yana iya ɗauka ya ba ma wani. Kamar in kai kana da cokali ko fensirinka, abokinka bai zo da shi daga makaranta ba, za ka iya ɗaukan naka mai guda biyu ƙilan kake da shi, sai ka bashi mene? Aro. Me za ka bashi?
Mishi.
Yawwa, sai ka bashi aro ya yi amfani da shi. To shi ma wannan manomi yana da wani ɗabi'a mai kyau, ko a ce wani tarbiyya da ya tarbiyyantar da kansa da wannan abun. Wato in ya noma, ya noma abin da ya noma. Kusan me noma ma tukunna?
Anti Maryam, su ma suna yin noma ne irin namu?
Eh mana, kowane ƙasa ai Auta kowa yana yin noma, domin ai sai da abinci ake yin aiki ko? In baka ci an ƙoshi ba ai kaga babu yin aiki ko mama?
Na zata mu kaɗai muke zuwa gona.
A kowace ƙasa tana zuwa, tana da ƙasa kuma ana shuka a cikinta. Suna fidda abin da suka shuka su ci kuma su saida kuma su ba da, su bayar, su yi sadaka da shi.
Ka ce su ma abin da suke ci nomawa suke yi.
Eh mana, kuna jin ma Auta shi ma yana ji? Yana fahimtar labari? Kun kuma kun fahimta? Sosai sosai.
Su ma yara yara suna zuwa gona.
Eh, yara ma ƙanana suna iya zuwa, za su iya taimakawa iyayensu wurin cire ƙanana ƙananan ciyawa wanda ba shi aka shuka, kamar aka shuka shinkafa, kaga to wataƙila wani tsirri zai fito kusa da shi, ƙilan ya lalata shi, to yara za su iya ɗan sa hannu duk su ciccire wa'innan abubuwan.
Haka ne, haka ne.
Yawwa, to bari in ƙarasa musu labarin. To ana cikin haka sai manomin nan in ya shuka abin da ya shuka, sai ya fidda wannan wanda zai ba ma talakawa waɗanda ba su da abincin da za su ci, sai kuma ya ba da sadaka, ya bayar da abin wani daga cikin abin da ya shuka ɗin. To ana cikin haka sai rashin lafiya ya kama bawan Allah nan. Da rashin lafiya ya kama shi, ashe ciwon na ajali ne, ma'ana ciwo ne da ba zai tashi ba, Allah zai mutu, ko in ce zai rasu.
Sarki gunin ban tausayi. Yanda yake da mutuncin nan, in aka rasa shi talakawa shi kenan sun yi rashi.
Allah sarki, amma Malam Auta, ce maka kafin in katse maka zancenka. A cikin haka yana cikin haka, amma ya bar wasiya ga 'ya'yansa da cewa in wannan
In ya rasu, to abubuwan aikin nan da yake yi na alkhairi, to kada su yanke shi, domin shi ne albarkan cikin abin da yake samowa in ya shuka. To ana cikin haka, to yaran nan maimakon su yi aiki da abin da mahaifinsu ya yi faɗa musu, sai suka ƙi. Gani suke cewa wannan abubuwan da suke in suka shuka suka ba ma talakawa ko suka ba da sadakan shi, to zai ƙare. Sai suka yanke shawara da daddare cewa da daddare in Allah ya kai su dare za su tafi su je gona su kwashe shukokin dan da suka shuka, sai su ɓoye su, su ce ai babu komai. To abin al'ajabi sai ya zamanto cewa da daddaren nan da suka je, sai suka tadda gonan gaba ɗaya ta ƙone.
Allah sarki, Anti Maryam, kin ga kenan rowa ba ta da amfani.
Gaskiya kam, kun gane yanzu yara? Kun fahimci ya labarin yake? Kun ga in mutum yana da fensiri ko yana da bairo ko yana da wani littafi ko abun wasan shi, sai ya amfani da shi wurin taimaka ma wani. In ya taimaka masa, Allah zai ninka masa abin da yake da shi a baya, kuma zai sa masa, zai ba sa lada sosai na musamman.
Ni ma idan ina da abuna ko in dai abokina bai da shi, zan riƙa ara mishi. Kuma su ma yara yara ko kuma za ku rinka ara ma abokanku ko?
Insha Allah. To kun ji auta abin da ya ce, kuma kuna da abu za ku ringa arawa abokananku? Yara yara, kuna ji? In kuna da abu za ku ringa arawa abokananku, ba ku faɗi da ƙarfi ba. Za ku ara musu? To yanzu wani darasi kuka ɗauka daga wannan labarin? To, da wa zan fara? Ya na ga ɓangaren maza ne kaɗai, bari a ba. Za ki bara? To bari a ba ta, sai a baki. Wani darasi kika ɗauka?
Idan muna da abu muna ba mu waɗanda suke amfani.
Da ƙarfi za ki faɗi.
Idan muna da abu muna ba mu waɗanda suke amfani da shi.
Ofe, masha Allah, kin yi ƙoƙari. Ta ce in suna da abu za su rinka ba ma wanda ba su da shi su rinka amfani da shi. To sai kuma waye yake da wani nasa? Eh? To, ke me za ki faɗi? In kina da abu za ki rinka bayarwa? To wa za ki ba mawa?
Hadi.
Hadi za ki rinka ba shi? To za ta rinka ba Hadi aron abinci. Yanzu gashi nan ta kawo maka, kai ma ka faɗi albarkacin baki.
In ina da fensir guda biyu, sai kuma ɗan aji na bai kawo fensir ba, zan ba shi guda ɗaya. Ko in wasu ba sa da abinci kuma na shuka wannan shinkafa, sai wasu ba sa da shi ko sai in zuba musu a roba in kai musu, sai su ma su iya samu yadda ni ma na samu.
Insha Allah. To Allah ya sa ya fi haka. To sai waye? Kai ma?
Na rinƙa sa sadaka, na rinƙa sa sadaka saboda kusa kuma a ba wanda ba sa da wanda sun sa sadaka masu nan kuɗi, wanda ba wanda suke son kuɗi.
Su masu son kuɗi sai ka rinka ba su sadaka? To shi ma ya faɗi nashi. To ke ma za ki faɗa me za ki rinka bayarwa? Za ki rinka ba da kayanki? Eh? Za ki rinka ba da kayanki? To shi kenan, mun gode. To, masu kallon mu da yara na gida, mun gode sosai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na ƙissa. A nan muka zo ƙarshen wannan ƙissa tamu, da fatan cewa za yi amfana da kuma fatan cewa an shagaltu da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum yara na gida, da fatan kuna tare da mu. Mun kawo muku kissa da sauran abubuwa masu gamsarwa. To yanzu ma dai Ba mu manta da ku ba a wannan ɓangaren. Idan na san idan kun leƙa za ku hango 'yan uwa yara maza da kuma yara mata. To yanzu abin da muke so mu kawo muku a nan shine wasanni. Kuma wasan da muka zaɓa a daidai wannan lokaci wasa ce mai daɗi wanda za a yi ta penalty, ma'ana buga ƙwallo daga mutum sai buga.
Ah! To, ‘yan uwa maza, an buga uku, sun buga guda uku, amma sun ci guda nawa? Ɗaya. Maza. Wannan shine na huɗu ko? Yawwa. Ta. Ɗaya, biyu, uku. Go! Yawwa. Yawwa, to tsaya, ai saura, kuna da sauran ɗaya ko? Yawwa. To yanzu an yi 2 da 2 ko? Nan sun gama buga ƙwallonsu ko mutum huɗu. Nan kuma mutum uku sun buga amma an ci ƙwallo biyu. Nan kuma sun ci biyu amma sun buga abin nan ɗinsu. Saboda haka wannan zagaye na farko yanzu ɓangaren 'yan uwa mata, yara mata su rage. Su ne da sa'a, su ne da Sai mun samu dama mun zo da kyaututtuka ko wasu abubuwan, to insha Allah sai ya zamto mun gabatar ga waɗanda suka yi ƙoƙari. To a nan ne dai sakamakon lokaci za mu yanke wannan shiri, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu a zama na gaba, insha Allahu a shiri na gaba za mu kawo muku wata wasan mai kyau, ita ma mai gamsarwa, mai nishaɗantarwa a tsakanin yara maza da kuma yara mata. To yara na gida, da fatan kun ji daɗi kuma kun gamsu da wannan wasa da muka kawo muku domin nishaɗantar da ku. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan wasanni da muke kawo muku, kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wasanni masu ƙayatarwa, masu nishaɗantarwa, waɗanda za su sanya ku ku ji daɗi a har kullum. To da fatan za ku biyo mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A tafa mun. Yawa. Ya san.